أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب. الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والأرض ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار. ربنا إنك من تدخل النار فقد أخزيته وما للظالمين من أنصار. ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد.
سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. وصلى اللهم والصلاة والسلام على حبيبنا ونبينا محمد وسلم. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Daukacin jama'a musulmi kalara a wannan masallaci, a masallacin tunawa da Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, Sheikh Abubakar Mahmud Gumi Memorial Juma'at Mosque da ke nan Anguwar Rogo a birnin Sokoto, a wannan yini na yau na 26 ga watan Jumada Akhir, watan da daga shi sai Rajab, daga Rajab sai Sha'aban, daga Sha'aban sai Ramadana. To Allah kai rayuwarmu. Kuma watan da ake karɓa albashi, watan ɗaya a shekarar miladiya 2022, shi kuma yana da kwanakin wata 29. Allah albarkaci rayuwarmu. Muna a wannan wuri ne a mataki na ci gaba da nasarorin wannan ƙungiya, wanda muke da maɗali'a da aka shirya tun daga matakin gundumomi ko yanki, daga ƙananan hukumomi zuwa jiha, har abin da zai kai mu a mataki na ƙasa insha Allahu. Muna da bayanin irin nasarar da ɗalibanmu, ɗiyanmu a wannan jiha suka samo muna a waccan maɗali'a da ta gabata, muhimmiyar rawa da suka taka, gagaruman nasara da aka samu a matakin ƙasa baki ɗaya. To gaya kuma a wannan zubi, a wannan karo, a wannan lokaci kuma za a sake fafatawa a ƙananan hukumomi daga wannan jiha. Ga yadda yankuna suke, an riga an halatto. Akwai ɓangaren maza, ɗalibai maza, akwai ɓangaren ɗalibai mata, wanda insha Allah za a fafata a wannan maɗali'a. Muna fata Allah yi muna jagora. A 'yan uwa jama'ar musulmi, daidai wannan gaba muna fata mu shiga ga abin da ya haɗa mu a nan da neman jagorancin Allah Subhanahu wa Ta'ala a wannan haɗuwa tamu. Don haka, don Allah a bar gitta gaban kyamarorin nan. Don haka zan yi amfani da wannan dama in gayyato Malam Abubakar Umar Marafa Silame, babban limamin masallacin Juma'a na Bilal bin Rabah da ke Mabera, ya zo ya buɗa muna da addu'a.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Shugaban majalisar malamai na wannan ƙungiya ta mai albarka, Imam Sheikh Umar Mai Damma Shagari, daraktan agaji na wannan ƙungiya wanda mataimaki na Isaka Jibril ke wakilta, manya-manyan malamanmu, 'yan agaji, 'yan jarida da kuma shugabanni waɗanda Allah ya ba ikon halarta a wannan wuri, Honorable Abdulwahab Gwaranyo, wakilin chairman na Wamakko Local Government, wakilin Arabic Board, Honorable Abdulkadir Shehu Wurno, Honorable Ahmad Abdullahi Kalambaina, sarkin malamai na jihar Sokoto, da kuma ɗan majalisarmu wanda ke wakiltar Yabo, sauran jama'a musulmi da muke a nan, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Godiya ta tabbata ga Allah Subhanahu wa Ta'ala, wanda cikin ikonsa da iyawarsa ya ƙaddarci wannan ƙungiya ta Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna ta jihar Sokoto ta shirya wa 'ya'yanta gasar muɗali'a. Wannan shine karo na biyu a wannan ƙungiya ta shirya. Bara irin war haka an gabatar da wannan gasar muɗali'a a masallacin Sultan Ibrahim Dasuki. Kuma bana cikin ikon Allah ya ƙaddarci mu da mu haɗa mu shirya wannan gasa a wannan masallaci na tunawa da Sarkin Musulmi ko kuma Sheikh Abubakar Mahmud Gumi. Da fatar Allah Ubangiji Subhanahu wa Ta'ala da mun ka fara wannan taro yau lafiya, Allah ya gwada mana an ƙare shi lafiya. Bayin Allah da sun ka zo daga ƙananan hukumomi, yadda sun ka zo lafiya, Ubangiji Allah shi mai da kowa gidansu lafiya. Shugabannin da mun ka gayyato kuma cikin iko Allah sun ka samu halarta, to Ubangiji Allah ya saka musu da alheri, kuma Allah shi mai da kowa gidansu lafiya. Hussaini, wurin ga ka yi kuskure, akwai wanda baka rubuta min ba. Ban ga ka rubuta min MD ba. Alhaji Mai Akwai Jaredi, kuma yana kusa in ce ko mu da ƙyar mun ka rigawo shi a wannan wuri.
Kuma ka san irin shinkafar da suka baka, amma kuma ka mance baka rubuta shi ba.
Na faɗe shi, ai na maraba da shi. Na faɗe, ina manta mai bani.
To duka dai Ubangiji Allah ya saka ma kowa da alheri.
Amin summa.
Kuma Allah Ubangiji ya sa a yi wannan taro lafiya, kuma Allah ya sa mu kare shi lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، jama'a, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki da ya kawo mu wannan rana wadda za mu buɗa ƙaddamar da muɗali'a ta Musulunci ta wannan jiha baki ɗaya. Mun gode ma Allah da ya nuna muna wannan ranar. Muna roƙon Allah yadda ya haɗa mu nan, to Allah ya sa mu yi lahiya mu ƙare lahiya. Kuma manyan baƙi da na halarta, muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki yadda ya kawo su nan lahiya da sauran 'yan takara da kowa da kowa, Allah ya mai da kowa gidansa lahiya. Wannan muɗali'a waton wani ci gaba ne babba wanda an ka samu ga jagorancin wannan ƙungiya ta Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna ta Najeriya baki ɗaya. Kasancewa shekarun da ya gabata ana musabaka ta Alƙur'ani mai girma, ta zama sanadiyar ƙarin samun mahalartan Alƙur'ani a Najeriya. Wannan musabaka da ake yi tana ƙara shajja'a yara suna ta har da Ƙur'ani da matasa da ma manyan mutane. Za ka zo ka ga ƙaramin ƙauye ka iske mahaddatan Ƙur'ani da yawa, saboda irin yadda wato malamai da hukumomi da mawadata suke ƙara ƙarfafa matasa akan har da Alƙur'ani mai girma. To ganin wannan, shugaban wannan ƙungiya mai albarka Sheikh Abdullahi Bala Lau ya ga ya kamata a hito da wani tsari wanda zai ƙara ƙarfafa matasa ga sanin fassara, ya zan ba har da Ƙur'ani kawai ba, ya zan an san wato hukunce-hukuncen Alƙur'ani da sauran littattafan fiƙihu na addinin Musulunci, kamar irin su Ahalari, su Ƙawa'idi, su Iziya, su Risala, su Ishmawi da sauran dai littattafan da muke karatu da su na addinin Musulunci, ana har su Buhari da Muslim da sauran littattafan tarihi. To shine shugaban wannan ƙungiya hito da wannan hanya ta muɗali'a wadda za a tara yara wa makaranta matasa a kowane gari da kowace makaranta ta faɗin Najeriya a matakin gunduma, a shajja'a yara ga yi musu tambayoyi game da hukunce-hukuncen addinin Musulunci. Idan aka yi ga gunduma ko kuma wato district, su kuma local government su yi, sannan a taho a yi ta jiha, sannan a taho a yi ta ƙasa. Wannan zai gwama, zai haɗu da waccan haddar da suke na Alƙur'ani, kuma ya haɗu da sanin fassara da ma'ana Alƙur'ani da kuma hukunce-hukuncen addini. To kuma gaskiya mun ga fa'ida tun daga ta farko da an ka faro yanzu shekara 3 da na wuce. To sai wannan gata ta biyu, yanzu yadda muke yi nan duk faɗin Najeriya ana can ana irin wannan aiki wanda muke yi, kowace jiha sai ta yi wannan. To alhamdulillahi, jihar Sokoto mun samu ci gaba ƙwarai, don mun samu ƙananan hukumominmu sun ba da haɗin kai sun hito wannan aikin. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya sa wannan aikin ya yi nasara. Wannan shine makasudi, don ilmantar da 'ya'yan musulmi Sanin ma'anonin abin da suke karanta da Larabci na Ƙur'ani da sauran karance-karance, su san ma'anar shi, su san fassararsa, su san hukunce-hukunce. Domin ka karanta Ƙur'ani kawai, ka sauke Ƙur'ani, baka san, ba ka karanci littafin fiqihu ba, ba karanci hadisi ba, za ka zan kawai ka dai karatu amma baka san ma'ana ba. To an hito da wannan hanya domin sanin ilimi fayyatacce, yara su san abin da suke karantawa da Larabci. Muna fatan Allah ya taimaka ga waɗanda na yi ƙoƙarin hitowa da wannan tsarin, kuma shugabanninmu da na ba mu haɗin kai, Allah ya saka musu da alkhairi. Muna godiya kamar da shugaba ya faɗa, ya zana waɗannan halarci wannan taron da yadda aka gabatar. Gaskiya muna alfahari da ku kuma muna godiya da ku. Allah ya sanya muku albarka, Allah ya tsare muku matsayinku, Allah ya ƙara darajanta ku da mu da ku baki ɗaya. Kuma ina kira ga al'umman musulmi na wannan jiha su ba da haɗin kai da goyon baya ga wannan shiri da wannan ƙungiya ta hito da shi na muɗali'an musulunci, domin ilmantar da 'ya'yan musulmi sanin abin da addini wato fahimce. Da fata Allah ya taimake mu. Ina roƙon Allah Maɗaukakin Sarki yadda ya kawo ya haɗa muna, Allah mai da kowa gidansa lahiya. Kuma ina ƙara godiya ta musamman ga babanmu kuma malaminmu, sarkin malaman Sokoto, Alhaji Malam Yahaya na Mallam Oyi. Wannan dattijo, Allah ya mishi albarka. Wannan matsayin da Allah ya bashi, mun ga canji da ci gaba sosai na haɗin kan mallamai da kuma tsawatarwa ga abubuwan da ba daidai ba. Idan mallamai sun yi, yakan kire su, ya musu nasiha, ya tsawatar da su, ya nuna musu abin da daraja ta kare mutuncin mallanta. Wannan dattijo, Allah ya saka mishi da alkhairi, da sauran shugabanni ga suna, akwai Hadimul Masajidul Islam mai akwai jari da Allah ya saka da alkhairi, da sauran shugabanninmu na hukuma, shugaban sashen addini na majalisar dokoki. Duk abin da mun kira na taro na addini na wannan ƙungiya da wadda ba wannan ƙungiya ba, yakan halarta kuma ya ba da goyon baya, Allah ya biya shi. Da ciyamominmu ga sunan na Wamako da na Gwaranyo da aka gayyata wannan, ba su yi ƙasa ga abin nan ba, sun taho, Allah ya saka musu da alkhairi. Da kwamishinan ilimi shi ma ga wakilin shi, Arabic Board, kai duk dai wanda adda haɗin kai ga wannan aikin ya zo, Allah ya saka musu da alkhairi. Da waɗanda ba mu ambata ba, Allah ya biya kowa, ya sa kowa, Allah ya sa mu gama lahiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وأزواجه أجمعين. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Na farko, ina miƙa godiya ga Allah Subhanahu wa Ta'ala da ya nuna muna wannan rana wadda za a gabatar da wannan muɗali'a ta jihar Sokoto gabaki ɗaya ƙarƙashin Jama'atul Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna ga local government guda 23. Saboda haka ina kira ga kodinotoci waɗanda suka zo daga ƙananan hukumomi na cewa game da ɗaliban da suka zo da su, idan suka zo da ɗalibi, misali akwai matakai guda uku: akwai ɓangaren Islamiyya da firamare suna ɓangare guda, akwai ɓangaren junior suna ɓangare guda, akwai kuma ɓangaren senior. To duk wanda ya zo da ɗalibai waɗanda sun wuce shekarun firamare, to ko da an basu sun yi, to gaskiya an yi disqualify ɗinsu, ba za a wuce da su ba, saboda wannan tsari ne na ƙasa baki ɗaya, kuma akwai manufa gare shi. Manufar da yake da ita shine samun ma ɗaliban da suka yi karatun addini gurabun karatu nan cikin gida da waje. Wannan shine makasudi na wannan muɗali'a. Saboda haka ana ta akan tsarin shekarun haihuwa. Idan mutum ya zo da yaron da ya wuce firamare, to gaskiya kuma ya zauna firamare, to ba za a ta da shi ba. Haka wanda ya zo da wanda ya wuce shekarun junior, shi ma ba za a je da shi ba. Haka kuma ɗan jami'a ya zo ya zamna sakandare, shi ma ba za a ta da shi ba, saboda da ƙarshe za a nemi takardun haihuwa da kuma CA na mutum na makaranta wadda yake. Saboda haka wannan shine makasudi. Na biyu, ina son mu sa ikhlasi. Wannan ba Za a yi shi ne ba a ce don in ci na ɗaya in je in yi alfahari ko kuma wani abu. To kowane irin al'amari a sa ikhlasi a cikin shi. Na uku, wanda ya ci nasara ya gode ma Allah Subhanahu wa Ta'ala, wanda kuma ya ga bai ci nasara ba, to ya ci nasara saboda me? Ya zo ya halarci karatu kuma ya ga inda kurakurai suke, kuma an sami shi zil na in ya ji shi sake shiryawa, in ya dawo shi cimma abin da yake son ya cimma. Daga ƙarshe ina godiya ga dukkanin jama'a da suka halarci wannan wuri, manyan-manyan malamanmu da iyaye da shugabanni. Allah ya saka ma kowa da alkhairi. Kuma mu dage mu ci gaba da addu'a. Yanayin da muke ciki yau, insha Allahu, kowane irin al'amari in ya tsanani, sauƙi yana kusa. Mu ci gaba da addu'a, Allah ya kawo mu ƙasanmu lahiya da zama lahiya baki ɗaya. Shugabanninmu kuma Allah ya ba su masu shawara managarta domin su taimaki al'umma da addini da ƙasa baki ɗaya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
أعوذ بالله، بسم الله، الحمد لله، ثم الصلاة والسلام على رسول الله محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. Shugabanninmu da muke tare da su a nan gaba ɗaya, alƙalan tsara wannan musabaka ko kuma a ce muɗali'a, 'yan takara da sauran ɗalibai, sauran mahalarta, musamman jagororin makarantu, 'yan jarida da sauran dukkanin wanda ke cikin wannan masallacin mai daraja da albarka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. An kira ni domin in yi kalmomi a matsayin shugaban wannan muɗali'a mai albarka. Kamar yadda muka sani, muɗali'a wani fanni ne na karantarwa kawai da shugaban malamai ya yi bayani, wanda ya samu asali daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a rayuwarsa wani lokaci yakan yi tambayoyi masu nuna irin wannan aiki na muɗali'a a cikin sahabbansa. Wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ji tambaya ga sahabbansa domin ya auna iliminsu da fahimtarsu. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake ce masa sahabbansa, akwai wani icce wanda wannan iccen lura da amfaninsa da matsayinsa ya yi kama da musulmi. Wani icce ne? Kaga wannan tambaya ba ta bambanci da irin wannan tambayoyin da za a waɗannan yaran. Don haka wannan ƙungiya ta Jama'atu Izalatil Bid'a wa Iqamatis Sunna, duk abin ta shirya to za ta shirya shi ne Alƙur'ani da hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Daga ƙarshe aka ba ambata manzon Allah ko kuma shi ambata masa su gano ba cewa wannan iccen dabino ne. A shi kaga muɗali'a ta tabbata. A wannan muɗali'a shugabanni sun ambata mana ga matsayinta tun daga mataki na ainihin gundumomi zuwa ƙananan hukumomi, har ga mu yanzu muna shirya ta jiha. Wannan ta jiha ita za ta tace mana waɗanda za su wakilci wannan jiha zuwa muɗali'a ta ƙasa.
Ƙila ma ta ƙasa ita ma a tsame mana waɗanda za su wakilci Najeriya a waje. Muna fatan Allah Maɗaukakin Sarki ya ba ɗalibanmu nasara, kuma Allah ya inganta tunaninsu a lokacin da ake tambayoyi da karɓawa. Mutane mahalarta, shugabanninmu suna ganin waɗansu bayin Allah ga su nan zaune akan kujeri su huɗu. Na farko, waɗannan su ne alƙalan da za su ainihin alƙalanci na adalci akan wannan gagarumin aiki wanda waɗannan ɗaliban namu za su aikata. Jagoransu shine a Dr. Umar Muhammad Majiya. Malam mun san shi ƙwararre ne a cikin wannan tsarin. Lokacin da aka yi waccan muɗali'a, to mun ga irin ƙoƙarin da malam ya yi, ya zuba ilimi mai yawa da hikima masu yawa a ganin cewa dukkanin makarantun da suka shigo da su da ɗalibansu, babu wanda ya ga kamar an yi mai ba daidai ba. Wannan wata nasara ce daga Allah Tabaraka wa Ta'ala. Malam shine jagoran da zai jagoranci wannan aiki. Muna fata Allah ya ƙara daidaita malam akan mataki da matsayi wanda Allah ya so. Yana da mataimaka guda biyu masu taimaka mai a cikin wannan aikin. Akwai a Doktor Al'imam Abdullahi Yunusa, wanda ke babban malami ne, mun san shi, yana jefa huɗubobi masu tsada a barikin soja a wancan lokaci. Kuma yanzu da ya ritaya daga wannan riƙe ga ainihin bindiga, ya ba harba wuta, ya ci gaba yana harba waɗannan ayoyin Alƙur'ani da hadisai a kan mimbari har yanzu a masallacinmu da muke da shi a nan cikin Rima Basin, a nan Dange Shuni Local Government. Har yanzu muna da wani daga cikin manyan malamanmu, mataimakin shugaban majalisar malamai ta jihar Sokoto, ɗaya daga cikin manyan malamanmu limamai da ke jagorancin masallacin Sultan Ibrahim Dasuki da ke Gidan Dare, shine Malam Usman Abubakar Baliyo, kuma jagoran wannan makaranta tamu ta Islamiyya da ke cikin wannan masallacin. Waɗannan su ne limamai, abin nan, alƙalai waɗanda za su jagoranci wannan muɗali'a. Muna roƙon Allah ya musu taimako da jagora. Za mu ga wani ɗan yaro ɗan ƙarami kusa gare su, Malam Muhammadu Kabiru ko? Eh? Ibrahim, Muhammadu Ibrahim. Malam Muhammadu Ibrahim sun aje shi ne saboda kwaɗayin da suke yi na kowa a yi mai adalci a cikin al'amari. Wani an ka ba shi dama ya ta tafiya da karatu ba zai tsaya ba. Kila ma wani ya haddace littafin gaba ɗaya wanda za a yi magana a kai. Mun san dai irin shawar da ɗalibanmu sun ka bayar lokacin da aka yi waccan a masallacin Sultan Ibrahim Dasuki. Wani ɗalibi in haka yana amsa tambaya sai kamar ka ɗauke shi ga goya gabanka. To Malam Muhammadu Ibrahim shi zai kula masa da lokaci, ko ƙiƙa nawa an ka ba mutum ba zai wuce ba, ko minti nawa an ka mutum ba zai wuce ba. Har yanzu a ci haka idan muka diba ga wani kamfacecen allo can an aza ya ja daga, a yi mai wasu zane-zane a kusa gare shi. Ga wani har yanzu matashi nan kusa, Malam Aminu Usman Abubakar Baliyo, shi zai kula da makin da kowane ɗalibi ya samu. Wanda ya samu makinsa cikakke, kai tsaye za a rubuta masa. Kuma yana rubutawa ne da umarnin shugaban alƙalai, wanda shi zai ba da dama a ce ga makin da kowane ɗalibi ya samu ko makaranta ta samu. Wannan tsarin shi ne waɗannan shugabannin suka tsara. Daga ƙarshe sannan a tattara a ga wacce makaranta ce Allah ya ba nasara a kan al'amari har ya zuwa ƙarshe. Muna fatar Allah Maɗaukakin Sarki Ya wa waɗannan alƙalan jagora, ya mana jagora gaba ɗaya, ya wa waɗannan ɗaliban namu jagora, ya taimake su, ya ƙara ɗaukaka waɗannan makarantun namu, wannan ƙungiyar tamu mai albarka da shugabanta na jiha da shugabanta na ƙasa da sauran masu faɗi tashin ganin cewa Najeriya ta karanta da ilimin addini. Allah masu taimako da jagora. A wannan nake ba da wannan microphone ga ainihin mai gabatarwa domin gabatar da abin da ya gabata. Saufa yanzu muna da ainihin ƙananan hukumomi da dama da suka shigo cikin wannan muɗali'a, kamar za mu ji an kira su ɗaya bayan ɗaya insha Allahu. Rijista suna nan rubuce ga waɗanda suke kula da ƙananan hukumomi da sun ka shigo domin shiga cikin wannan muɗali'a. Allah mana jagora.
Wahab Yahaya Goronyo, wanda shi ma muna so mu ji jawabin shi na tubaruki a wannan mudali'a insha Allahu.
الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على نبي الكريم، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Shugabanni musamman na addinin Musulunci su ne malamai, da kuma sauran shugabanni da suke wannan wurin gabaki ɗaya, ɗalibai da jagororinsu, alƙalan da za su kula da wannan, da sauran jama'a baki ɗaya, ina ƙara gabatar da gaisuwar addinin Musulunci a gare mu baki ɗaya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Babu shakka abin da yake kanmu shine mu ƙara ma Allah godiya bisa ga irin wannan dama da yake bayarwa, musamman ga shugabanni, don shirya irin waɗannan abubuwa wayanda fa'idodinsu suna da yawa ƙwarai da gaske. Amma kaɗan daga ciki shine karantarwa wacce take tana cikin abin da Annabin Rahama sallallahu alaihi wasallam ya ce sadaka ce wadda ba ta yankewa, a karantar da ɗalibi wani ilimi da zai yi amfani da shi. Kuma ina da tabbaci da yarda Allah da malaman da suka karantar, da waɗanda suka shirya, da waɗanda suka zo aka gabatar, da waɗanda suka ba da gudunmuwa, duk za su yi tarewa a cikin wannan ladar. Ya Allah, ka ƙara haskaka rayuwarmu, ka yi mata albarka a cikin irin wayannan ayyuka. Bayan wannan, ina ƙara godiya ga wannan ƙungiya ta Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatis Sunna bisa ga shirya ire-iren wayannan karantarwa, wacce da yawa wani lokacin aka fito da abin za a gan shi kamar bako, amma da yarda Allah kuma sai kaga sauran al'umma suna koyi da abin, sai ya zan alherin ya watsu ko'ina. Kuma dama shine manufar wannan da'awa ta ƙungiyar Izalatul Biɗa wa Iqamatis Sunna, na a yada alkhairi mutane su ɗauka. Ina ƙara jaddada godiya ga sarkin malamai na mai alharma Sarkin Musulmi bisa ga irin ƙoƙari da yake yi na halarta irin wayannan wurare don ganin cewa nauyin da Allah ya aza mishi yana iya ƙoƙarin shi wurin ganin ya ɗauke shi. Kamin in ba da microphone, ina roƙon ma alƙalai Allah ya ba su ikon yin adalci. Ina kuma kira ga masu shirya wannan, ya zama wata fa'ida wadda ya kamata a kula da ita shine duk sadda aka yi wannan muɗali'ar, to a yi bidiyo kaset nata a buga, sannan a yi audio kaset nata a buga, a tabbatar an raba su ga islamiyoyinmu na ko'ina, masu hotuna da na saurare, wanda ana iya sawa ga memory, muɗali'ar Musulunci ta lokaci kaza ta shekara kaza. Yaranmu madadin 'yan wasu abubuwa da suka saurari, sai su saurari 'yan uwansu yara, sai su ji irin wanda aka yi musu tambaya da irin wanda suka ba da amsa. Haka kuma na kallo, Sai ya zan ana sayarwa ko wurin wa'azi, sai mutum ya je ya saye, sai ya sa ma yaran shi, sai su ko su koya su ga wada aka yi. Yana yiwa ma wata rana yaro ya ce, "Baba, ni ma ina son a sa ni cikin muɗali'an Musulunci." Don haka wannan shawara ina ba da ita, kuma ina roƙon Allah Subhanahu wa Ta'ala ya sanya alkhairi, ya ba ɗalibanmu nasara har mataki na ƙasa da ma na duniya in akwai shiga baki ɗai. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu.
Nabi Karim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ina son ɗan yi gyara kaɗan game da maganar da limamin mai faɗa cewa Majiya. Eh, Majiya nake, don kakana ta taso daga Majiya, amma yanzu ina Baɗai. Amma duk local government guda ne cikin Dange Shuni Local Government. Alhamdulillah, muna gode ma Allah Maɗaukakin Sarki da ya haɗa mu a nan domin gabatar da wannan muɗali'a ta Musulunci ƙarƙashin ƙungiyar Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna reshen Sokoto State. Kawai da gaba da sunana Umar Muhammad Baɗai. Muna da tsammanin cewa muna samun 'yan takara ƙarƙashin firamare local government guda tara, junior kuma guda biyar, senior kuma guda uku. Akan wannan sai muka category, muka haɗa uku uku. Idan uku suka haɗu cikin taran nan, uku su haɗu, uku su haɗu, sai a cire uku, abin da suka rage mu biyu har zuwa dai ƙarshe. Babban muhimmanci su da 'yan takara su san cewa akwai tambayar da ke da amsa ɗaya wadda ba ta da bonus, kuma tambaya guda gare ta, faɗi guda gare ta. Duk tambayar da za a karanta ma, bayan an karanta ma ita, sannan kuma a yi ma zaɓe ka dage ciki, a karanta ma amsa, ka zaɓe guda, to faɗi guda za ka yi. Idan ka yi faɗi guda baka ci ba, to shi kenan. Amma wadda za a baka dama a yi ma tambaya, ka yi ta faɗi, ba a baka amsa ba, kai za ka faɗa, to wannan sai lokacin ka ya ƙare, kuma ko faɗi 10 kana iya yi. Idan an yi ma tambaya, kana da sakan 30. Idan sun haƙare baka faɗa ba, to shi kenan ka yi hasarar wannan amsa ko wannan makin. Amma idan ka fara, to ko da 30 ka ya wuce, sai a bari ka iyar. Idan an kai mawa wannan makaranta tambaya ko wannan local government ta kasa, za a ba da garaɓasa zuwa ga abokiyar karawarta. Cikin wannan garaɓasa shi na da sakan 10. To wannan dai insha Allah shi a takaitaccen bayani. Assalamu alaikum. Muna roƙon Allah kuma Allah ya sa mu kwatanta. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa
Rahmanir Rahim. Wa sallallahu ala nabiyyina wa habibina Muhammadin sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Manyan malamanmu da manyan shugabanni da dukkan jama'a musulmi da suka halarta a wannan masallaci mai albarka, suka karɓa gayyatar wannan ƙungiya ta sunna mai albarka, muna muku maraba da zakkuwa a wannan masallaci mai albarka. Ba shakka shirya irin waɗannan tarurruka, irin su musabaka Ƙur'ani, musabaka hadisi, muɗala'a da sauransu, to abubuwa na masu ilmantar da al'umma baki ɗaya, ba ko ɗalibai ba. A faɗin duniyar musulmi ake wannan muɗala'a da musabaka don wanke ƙwaƙwalwa da ƙara ilimi da hanyoyin da ake bi a karɓa tambayoyi kuma a fahimci matsaloli cikin addini na wajen hadisai da Ƙur'ani da dukkan abubuwan da suka shahi rayuwa. Don haka ba shakka wannan abu ne mai alfanu ƙwarai. Muna roƙon Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ƙara ma waɗannan yara hazaƙa, waɗannan alƙalai Allah ya ba su ikon adalci, kuma wannan jama'a na Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna ko wani ɓangarori nata, Allah ya musu jagora. Tafsirin da za a shiga na azumi wanda malamai da alarmomi za su tafi a wurare, Allah ya musu jagora, ya kai su lafiya, ya tsare don za su yi cikin makarantun ne, masallatai. Ina fata kuma da ina da uzuri, amma dai Al'imam.
Redi, kamar da na ambata, dattijo mai hidimar makarantu da masallatai da 'yan uwa abokanan da'awa, Allah albarkaci rayuwa. Alhaji mai
Shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Masu girma mallamai gaba ɗanku da kuka ba da haɗin kai ganin wannan ƙungiya tana jihadi, tana ƙarfafa ma bayanmu sanin addinin Musulunci, har game da wagga rana da aka shirya ta fassarori akan abubuwan da Kur'ani ke karantarsuwa. To wannan abin farin cikinmu ne, kuma muna fatar shi watsu cikin local gamomi da district da hakimai masu takardu inda aka makarantun Islamiyya. Wannan manufa ta yau ta isa ta yi aiki, domin yana da kyau in ka san aya ka san mi a fasararta, saboda ba dole sai ka sake Kur'ani ya kamata ka san hukunce-hukuncen addini ba. Idan Allah hore mutum hijihi biyar cikin Kur'ani ya san fasararsu, to ni a gani na ya yi mallamin da ya sake dangane. Kuma waɗanga littafai da muka gada tabi tabi'una, su Ahalari, su ƙawa'idi, su Ishimayi, fassarar da a cikinsu, duk ɗalibin da ya san su, to alhamdulillahi nashi ɗalibai da ɗiya ne da zai haihuwa zai karantar da su abin da addini ya ce. Ga munan ba mu sake Kur'ani ba, amma shaƙon mallamai da zama cikinsu ya sa mun gane fassarori, mun zama mallan kunne, in ka jiya ka riƙe, mun jiya mun riƙe. Saboda haka na farin ciki da wannan shirin da an ka yi na buɗewa ɗalibai su san manufar addini, suna tafiya tare da karatun Kur'ani, madadin a ce ka sake Kur'ani ka aje baka san fassarar da a ciki ba. To ko baka sake baka san littafai, to ka haɗi ba kuma ka zan babban.